Ƙasan Amerika ta ɗibe sojojinta da kayayyakin faɗanta a sansanin sojan Al-Asad Air Base na Iraki. Wannan yana ɗaya daga cikin babban sansanin sojan ƙasan Amerika wanda yake da Gabas ta Tsakiya. Ƙasan Iran, wayansu sojojin gwamnati suna murna, wayansu kuma suna tunanin cewa me yasa gwamnatin ƙasar Amerika ta ɗibe sansanin sojanta. Idan kuka iya tunawa, an yi wani babban hafsan soja a ƙasan Iran, sunan shi Qasim Soleimani, General Qasim Soleimani, wanda na kusa da Ayatollah Ali Khamenei ne, wanda Ayatollah Ali Khamenei yana ji da shi sosai matuƙa, wanda shi yana ɗaya daga cikin sojojin da aka yi a ƙasar Iran masu ilimi, masu dabarun yaƙi, wanda idan kuka iya tunawa shi ne yake haɗa proxies, wato group group wanda suke yaƙan Isra'ila da Amerika. Misali, group ɗin nan na Hezbollah, shi ne ya haɗa group na Hezbollah, ya so ya haɗa su ma a ƙasan Iraki, amma Amerika suka kashe shi. Shi ya haɗa a Syria, shi ya haɗa Gaza, wannan 'yan Gaza ɗin nan, 'yan Hamas, shi ya haɗa su. Sannan kuma da kuma Houthis na ƙasan Yemen, shi ne ya haɗa su. So Amerika sun sha suna ƙoƙarin su ga cewa sun kashe shi da jimawa, sai lokacin da ya je ƙasan Iraki, Qasim Soleimani aka kashe shi ta hanyar jirgin drone, aka sa mishi bom daga sama a motar shi da ke yana hanya zai je wani wuri a ƙasan Iraki aka kashe shi. Wanda ya tada hankali matuƙa wa Ayatollah Ali Khamenei, hankalinsa ya tashi, ya yi kuka, manya-manyan hafsoshi sun yi kuka saboda sun rasa babban soja mai ilimi mai kuma dabarun yaƙi na nasara. Shi ne tadawa, wanda ƙasan Iran suka ɗau alwashin sai sun yi ramako. To wannan ramakon da ƙasan Iran suka ce sun yi, su ma Amerika sun tsorata sosai, wanda suke tunanin cewa su ƙasan Iran fa za su yi ramako, saboda suna ɗaya daga cikin sojan da suke ji da shi. Wato soja ne wanda suke ji da shi matuƙa. Ramakon nan, yaya za su yi ramakon, ba su gane ba ko ba su sani ba. Wani suna tunanin cewa sansanin sojansu da ke Irakin nan za su kai mataki inda za su kashe sojojin ƙasan Amerika sosai wurin ramakon General Qasim Soleimani ƙwaya ɗaya. Wani suka ce dalilin ramakon nan, wanda har yanzu ƙasan Iran ba su yi ramako ba, suna tunanin cewa za su yi ramako a wannan karon na ƙoƙarin rusa sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Iraq, wato Al-Asad Air Base, wanda suke tunanin cewa za su kai wannan. Suka ce dalilin da ya sa suka kwashe sojojinsu a sansanin sojan Amerika jiya a ke Al-Asad na ƙasan Iraq, a jiya suka kwashe, inda ƙasan Amerika suka sanar cewa sun kwashe sojojinsu da kayayyakin faɗansu gaba ɗaya a jiya a sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Iraki. Waɗansu kuma suka ce alaman dabara ne na yaƙi, wato suna shirin har yanzu da ƙasan Amerika suka ce ba za su kai hari ƙasan, inda Donald Trump ya ce ba zai kai hari ƙasan Iran ba. Dalilin ƙasan Isra'ila, Benjamin Netanyahu ya gaya mishi kada ya kai hari saboda ƙasan Iran yanzu suna da ƙarfin soja, kuma sun ce babu sulhu idan an fara gwabza faɗa tsakaninsu da Isra'ila, sai sun gama da ita a doron ƙasa. Sannan Arabian Cooperation Gulf, wato irin ƙasa irin Saudi Arabia, irin ƙasan Qatar, Oman, Egypt, sun gaya wa Donald Trump cewa kar ya kuskure ya kai hari saboda za a samu regional tension, za a samu tashin hankali da ba a taɓa samu ba a tarihi idan ya kai hari wa ƙasan Iran. Inda ya girgiza Donald Trump, Donald Trump ya ji tsoro, ya ce ba zai kai hari ba. Wato irin abubuwan da ƙasashen kuma ƙasan Saudi Arabia sun ce masa ba su yadda ya amfani da sararin samaniyansu ko sansanin sojansu ba ya kai hari wa ƙasan Iran. Haka ma ƙasan Qatar da sauran ƙasashen Larabawa, wannan karon sun ce ba su yadda ba. Wannan karon sun ce ba su yadda ba kwata-kwata a yi amfani da sansanin sojansu wurin kai hari. To tambayan a nan shine, me yasa Amerika ta ɗibe sojojinta da kayayyakin faɗanta a sansanin sojan ƙasan Iraki da ke Iraki? Wani zai iya gaya mana a comment section me dalilin da yasa Amerika suka kwashe kayayyakin faɗansu da kuma sojojinsu a Iraki, kuma yana ɗaya daga cikin babban sansanin sojan da ke Middle East?
Me dalilin? Idan ka sani, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing kafin ka wuce in wannan shine na farko. Na farko, dalilin da yasa suka kwashe, abin da na fahimta na farko shine suna tsoron ramakon Qasim Soleimani da aka kashe a 2020. Suna tsoron ramakon da Iran za ta yi. Na farko kenan. Na biyu, ƙasan Iran ta mallaki makamashin ICBM, wato Intercontinental Ballistic Missile. Kwana 3 da ya wuce sun harba shi daga ƙasan Rasha, inda suka nemi umarnin Vladimir Putin. Vladimir Putin ya ba su dama suka harba wannan makamin, wanda suka harba makamin nan a Siberian Sea, wato kogin Siberian Sea wanda yake da dogon zango. Suka harba makami ne wanda intercontinental. Daga jin kalmar intercontinental shine makamin da zai je ƙasa zuwa ƙasa, wato zai yi dogon zango, duk duniya ba ƙasan da ba zai iya zuwa ba. Duk inda aka harba shi ya je, zai je wannan makamin. To kuma kafin ƙasa ta mallaki makamashin ICBM, sai ta yi yunƙurin mallakan makamashin ƙare dangi, wato makamin nuclear weapons. Duk lokacin da ƙasa ta mallaki makamashin Intercontinental Ballistic Missile, wato ICBM, to tana dab da mallakan makamashin nukiliya. Tana dab da mallakan makamashin nukiliya. Shi yasa za ga ta ƙera makamashin ICBM. Shi kuma makamin ICBM makami ne wanda yake da hatsari matuƙa, wanda zai iya zuwa har America, Ingila, Faransa, Germany. To kuma su Turawa suna da tsoro. Masu ba da tsoro ne kuma matsorata ne. Wato duk lokacin da suka ga cewa wani ƙasa ya ƙera makami wanda zai je ƙasansu, to sai su fara tsoro da wannan ƙasan. Misali, Koriya ta Arewa, North Korea. Lokacin da Koriya ta Arewa a 2004 ko 2000 da ta fara ƙera ICBM, ta fara harba ICBM, wato makamin mai dogon zango wanda suka ce wannan makamin zai iya zuwa har Washington DC, har America. To lokacin da suka tabbatar cewa Koriya ta Kudu ta mallaki makamashin nukiliya, to sai dai ake bin ta ta lallaɓi, ake bin Kim Jong Un ta lallaɓi. Duk abin da za a yi sai a yi lallaɓa shi, ana tunanin kar ya harba makamin nukiliya. Kun san hatsarin nukiliya, in harba ta ƙwaya ɗaya za ta iya rusa state ƙwaya gaba ɗaya. Misali, za ta iya a Najeriya za ta iya rusa Kano State gaba ɗaya, za ta iya kashe mutanen Kano gaba ɗaya in an harba nukiliya ƙwaya ɗaya. To shi yasa ake bin shi Kim Jong Un, ake bin shi a hankali so da ƙafa saboda hatsarin nuclear weapons. Ana tsoron ƙasan da take da makamin nuclear weapons, idan ba a yi wasa ba, za ta iya zama barazana. In ranta ya ɓaci za ta iya harba wannan makamin. To labarin da muke samu shine ƙasan Iran tana dab da mallakan makamashi. Waƴansu ma suka ce ta mallaki makamashin nukiliya. Waƴansu kuma sun ce duk ƙasan da masana sun ce duk lokacin da ƙasa ta harba ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, makami mai dogon zango, to tabbas akwai alamun cewa ta kusan mallakan makamashin nukiliya. Na yadda. National Security Advisor na ƙasan Iran, wato Ali Larijani, wanda America yanzu suka sa mishi takunkumi, ya ce za su yi ƙoƙari su ga cewa a wannan shekarar ko ta halin yaya ko ana ha maza ha mata sai sun mallaki makamashin nukiliya a wannan shekarar. To gashi kuma sun harba makamin ICBM shekaran jiya a ƙasar Rasha, inda ya je har Siberian Sea. Siberian Sea wani teku ne wanda yake da nisa, yake da nisa, yana da nisa sosai aka harba shi. Wannan makamin ya je har Siberian Sea. To alamu yake nuna cewa ƙasan Iran tana dab da mallakan makamashin nukiliya. Wannan ya tada wa ƙasan Amerika matuƙa, sun kwashe sojojinsu a sansanin sojinsu da ke Iraki. Suna tunanin cewa Iran yanzu is fully loaded, wato tana da makamin da take ba da tsoro, tana da makamin abun tsoro, makamin abun tsoro. Wannan na farko kenan. Abin da ya sa ƙasan Iran kuma suke farin cikin cewa Amerika sun bar wannan sansani, suna cikin tashin hankali kuma suna cikin farin ciki, shine Amerika tana amfani da wannan sansanin sojan, tana amfani da sansanin sojan Iraki nan take zama tana da surveillance, wato tana leƙen asirin Iran. Iran hankalinsa duk wani move na ƙasan Iran, duk wani abun da suka yi a ɓoye, secret ɗinsu, Amerika tana bibiyan su, tana leƙen asirinsu ta wannan sansanin soja, saboda Iraki tana haɗe da Iran, wato border ne ya raba su kawai. Da ƙafa ma za ka iya shiga ƙasar Iran daga Iraki.
You understand? Tashin hankalin ƙasan Iran shine ba su san move ɗin ba, ko America za ta yi amfani ba idan ta kai hari ƙasan Iran.